Ni na daina ma zuwa ko ina yanzu, zama na zan ranka yi a gidanmu. Tunda na samu zuciyar yarinyar nan duk inda ne za ta bi ni, to fa lillahi alhamdu. A saboda Allah fa. A na me za yi? Hayya mana. Ke magajiya ya ne? Akwai maganar tafiya hajiya, za ki tafi kuma ina ganin ko tafiya za a yi da ke.
Wallahi sai mun kai biyar. Ƙarye nawa? Yau sai mun kai biyar.
Baba.
Da a cikin boko ne ba. Yawa kun zo? Kun ga can. Ga yi can.
Baba ina yake?
Ga yi can.
Ina. Ga yi can. To shikenan.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, ka san dalilin da ya sa muka zo nan?
A'a, ban san dalili ba.
Kai ne kake zuwa gurin kanwan mu ko?
Eh, a da ba.
Yanzu fa?
Rabona da ita ma ni har na manta, yanzu ni an mun aure ma.
Amma aure?
Eh.
To, yanzu dai abin da yake faruwa.
Yawwa, eh.
Da ka zo nan gurin me ya kawo ka?
Nan dan ƙofar gidanmu ne.
Ta yaya zama ƙofar gidanku? Yi mun bayani.
Ai ban gane ba.
To mu ma ba mu gane ba.
To ni dai gidanmu ko babur babu, ka ɗauko su kundure ba. Me za a yi da su kundure ba?
Wannan wani abu ne daban. Yanzu dai normal. Mahaifin ya ce in dai ka shirya ka fito a magana.
To ina zuwa mana. Ku tsaya in yi bayani mana. To ai ni abin naku ne, ni ban ga wani mutuncin alamar aukar aure ba. Saboda duk ban gan ku da hula ba, ban gan ku da tsari ba, shi ya ɗauko su kundure ba.